Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mamin Amatullah ta wallafa. Sunana Usman Abubakar, yayan Humaira ƙawarki. Na san Nihila kin shaida ni. Nihila, ba maganar wasa ce ta sa na kira ki ba. Na kira ki ne don na bayyana miki soyayya ta a gare ki. Ina fatan ban samu wani ya mun hub da mata ba. Usman ya faɗa cikin barkwancin shi. Daga ɓangaren Nihila kam kasa cewa komai ta yi, gabanta ne kawai yake faɗuwa. Jin wai Usman ne yake kiranta. Mutumin da auren shi ko wata 5 bai yi ba, jin bata ce komai bane ya sa Usman ya ce, "Nihila, zan baki lokaci ki yi tunani akan maganata, don Allah ki nutsu. Na san kina tunanin duk yaushe na yi aure. Ki yi tunani mai kyau. Yanzu dare ya yi, bari na barki sai da safe idan Allah ya kai mu." Daga haka yi mata sallama. Nihila ta gagara cewa komai. Mamma ce ta kalle ta tace, "Ki da wa kike waya, Nihila?" Ta ce, "Mamma, yayan Humaira ne fa, wanda aka yi bikin su tare. Wai so na yake." Ni kam gaskiya mamma ba ruwana, matar shi ba mutunci gare ta ba. Haka kawai ta ji labarin mijinta yana so na, ta zo ta yi min rashin kirki. Babu ruwana, ya je ya so wata. Daga haka Nihila ta miƙe tana wa mamma sai da safe, ta shige ɗakinta. Ita ma mamma miƙewa ta yi ta wuce room ɗinta, don tara ta wuce, gwara su kwanta da wuri duk da dai kasancewar weekend ne. Al'amin ba ƙaramin daɗi ya tsinci kanshi a ciki ba, musamman ganin irin tarbar da Ummi ta yi mishi. Yana matuƙar son ummin shi, ba don an gaya mishi mahaifiyar shi ta rasu ba, babu dalilin da zai yarda ba Ummi ce ta haife shi ba. Ko da ya kammala lunch ɗin shi, ya wuce ya kwanta yana sharar bacci cikin nutsuwa, baccin da ya jima bai yi irin shi ba. Ya daɗe yana bacci kafin ya tashi ya shirya don zaga gari. Muhammad ta yi wa waya tare da tambayar shi yana gida, jin yana gida ne ya ce yana hanyar zuwa gidan shi. Kasancewar shi ya yi aure, a motar shi ya fita, ƙirar Firado, fara sai ƙyalle take yi, daga gani sabuwa ce. Babu jimawa ya isa unguwar Rijiyar Zaki. Hon ya yi, mai gadi ya buɗe mishi ƙofa, ya shiga ya yi fakin a parking space. Sallamar da ya ji daga bayan shi ya amsa tare da juyowa suna rungume juna cikin zolaya irin ta abokai. Muhammad ya ce, "Kaga soja mazan fama, soja marmari daga nesa, na mai rabo ba da kanka a sare." Al'amin ne ya ce, "Ka gani bana son sabon iskanci, ka zo mu shiga daga ciki, idan kuma wulakanci za ka yi min sai ka shaida min na juya inda na fito, tunda mai hali baya fasa halin shi." "A'a abokina." "Ni awa na ce ka koma inda ka fito, zo mu shiga daga ciki, madam na jiranka." Cikin falo suka shiga, bakin su ɗauke da sallama. Maryam ce matar Muhammad da ke ɗauke da Hanifa bisa cinyarta, ta amsa fuskarta na faɗaɗa da farin ciki. Ita ma cikin zolaya ta ce, "Maraba da tazurin soja, marmari daga nesa, soja mazan fama." Da ‘yar dariya a fuskar Al'amin ya ce, "Ke ma kin fara kenan." Hanifa ce ta miƙe da ɗan gudunta ta rungume Al'amin cikin gwarancinta na mai koyon magana ta ce, "Uncle ya dawo, ka tafi da ni yau, kar ka gudu irin na ranan nan, an daɗe baka dawo ba." Dariya yayi tare da ɗaukar ta ya zaunar da ita akan cinyar shi. Muhammad ne ya ce, "Kaga yarinyar ka, sarkin rashin mantuwa, bata manta wayan da ka yi mata ba." Dariya Al'amin yayi ya ce, "Ka san Hanifa akwai wayo." Maryam ce ta gabatar musu da abinci. Daga haka suka nufi dining suka zauna suna cin abincin. Bayan sun kammala ne Muhammad ke gaya mishi yadda aikin ginin Al'amin ɗin yake tafiya, kasancewar a hannun shi ya bar komai. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, cikin nuna jin daɗi Al'amin ya ce, "Na gode aminina, shi yasa nake alfahari da kai, samun kamar ka a wannan zamanin sai an bincika." Dariya suka yi gaba ɗayansu kafin ya ce, "Tunda magariba bata kai ga yi ba, mai zai hana mu je na gani duk da ba ranar auren?" Cewar Al'amin, tuno burin da ya ci a kan ginin na ganin Humaira ta zama matar gidan, sai kuma Allah bai nufa ba. Shi kam har yau bai ga matar da ta yi mishi ba. Yana ta addu'ar Allah ya bashi mata ta gari wadda zai yi alfahari da ita, dan ya san ya rasa Humaira. Fita suka yi, babu jimawa suka isa unguwar Tudun Yola. Kasancewar a nan yake ginin, ba ƙaramin kyau ginin ya yi mishi ba, babu wani hayaniya a gidan, amma ya haɗu iya haɗuwa. Daga haka suka nufi hanyar gida. Al'amin ya yi wa Muhammad sallama ya wuce gida. Yau kasancewar Asabar ne, duk wani ma'aikaci yana.
Gida yana hutawa. Haka ce ta kasance tsakanin Humaira da angonta Aliyu. Zaune suke bisa falo, yana zaune akan three-seater, Humaira kuma ta yi filo da ƙirjin shi tana kwance kamar mai bacci. Hannunsa yana yawo akan fuskar shi, sai lumshe ido yake yi. Kun san halin mutumin naku, ji yake yi kamar ta nemi shi waiwaye. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Mai Isha, kin cika tsokana, yanzu kin maƙalan sai tayar min da abin kike, da mutum ya taɓa ki, ki hau ɓare baki kina kuka." Cikin shagwaɓa na ce, "Haba yaya Aliyu, ni yanzu me kuma na yi maka?" Ƙara rungume ni yayi tare da raɗan, "Babu abin da kika yi min, sai dai ni yanzu zan yi miki." Cikin tsoro na miƙe, amma sai yayi saurin sanya hannun shi ya haɗa ƙirjina da nashi. Tare muka saukar da ajiyar zuciya. Ni kam ta tsoro ce, don gaskiya ni ba ƙaunar yadda yake maƙale min nake ba. Dan ba wai sanin kaɗan yayi ba, sai ya daɗe har sai na galabaita, sannan idan ya dawo hankalin shi ya iya bani haƙuri. Jin inda ya mai da hankalin shi wajen wasa da dukiyar Fulani na ne na ɗan ture hannun shi. Ɗagowa yayi ya kalle ni da idon shi da suka fara canza kala. Saurin rintse ido na na yi, ji gaba da abin da yake taɓa dukiyar Fulani na yayi, don babu abin da yake saurin mantar da shi duniyar da yake ciki kamar breast ɗina. Kissing ɗina yake. Jin na fara karɓar saƙon shi ina mayar mishi da martani ne ya ƙara ruɗa shi. Sai da tafiya ta yi nisa sannan na gane bani da wayo, don tun ina jurewa har na fara kuka. Ya jima kafin ya samu nutsuwa ya fara jiran sannu. Haushi ya bani, mutum bai san yayi abu kaɗan ya haƙura ba. Ƙin kallon shi na yi, na juya baya ina ci gaba da kuka na. Jin ya ɗaga ni sama ne na fara ciccilla ƙafa ina so ya sauke ni, amma ya ƙi. Da kanshi ya kai ni toilet ya yi min wanka. Nayi na tsarki na fito, nan an jima da yin sallar isha'i. Sallah na yi, ga yunwa ina ji, abinci ya ɗaukon, ban ci wani abu mai nauyi ba. Jollof ɗin Indomie ce sai fruit da na sha. Babu jimawa bacci ya ɗauke ni a nan falo. Bar shi na yana kallon ƙwallo. Aliyu bai wani jima ba shi ma ya bi bayan matar shi ya kwanta. Kusan ƙarfe 2 Humaira ta ji mutum yana neman ta. Ita ba abin ta ƙi ba, ga fushin Allah ga na mala'ikun shi, ga shi shi ma uban 'yan fushi ya dinga ninkufurci kenan. Ita kam har ga Allah wallahi bacci take ji, dan babu yadda za ta yi da shi ne, haka dai ta daure ta biya mishi buƙatar shi. Usman na gani yana shiryawa cikin wata ɗanyar gezna, ya kafa hular shi zanna bukar. Masha Allah na furta, ganin azabar kyau da haɗuwa da yayi. Turaren da yake fesawa ya ji an warce, ganin Maimuna a tsaye tana ta huce ne ya sa shi sakin miskilin murmushi wanda ya fi kama da na mugunta ya ce, "A'a uwar gida sarautar mata, ya ake ciki ne? Gaba ɗaya na ga kin canza, sai neman faɗa kike yanzu, menene na fisgin turare? Ko taya ni fesawa za a yi?" Ya tambaye ta fuskar shi falwalwala. Harara ta zabga mishi kafin ta ce, "Allah ya kiyaye na rasa lokacin da zan fesa maka turare sai yanzu da kake shirin zuwa gurin wata mai tsautsayin, don wallahi duk yarinyar da tsautsayi ya kawo ta gidana ba ƙaramin masifa ta shigowa ba, kuma ka sani kai da zaman lafiya har abada." Cikin fara'ar shi ya ce, "To uwar gida, bari na wuce wajen amarya, sai na dawo." Daga haka ya ɗau wayoyin shi da ke zube a bedside drawer ya fice ya bar Maimuna nan tsaye tana ta ruwan hawaye tamkar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Ganin tsayuwar ba za ta yi mata ba ne ya sa ta nufi ɗakin ta. Wayarta ta ɗauka ta kira Momi. Cikin kuka take gaya wa Momi, da gaske Usman aure zai ƙara, yanzu ma ya tafi wajen budurwa da zai aura zance. Momi ta ja ta ce, "Amma Maimuna, kin bayar da ni, sai ka ce ba ni na haife ki ba, kika zauna kina mai kuka saboda ya ce zai ƙara aure tamkar ba haihuwar Fa'iza ba. To wallahi a hirɗinki na sake jin kin yi kuka akan ya ce zai yi aure. Salon ya raina ki, ke ni fa wallahi ba wani ƙaunar aurenki da Usman nake ba, amma na ga kamar ke kin fara son shi ko? To bari ki ji abin da baki sani ba. Wallahi Aliyu ya fi Usman kuɗi, a haka ne kike ganin Usman yana da kuɗi ko? To ko ɗaya, don haka Shi yasa tun asali ban so aurenki da Usman ba, ke ga sha-sha-sha, dan ya ce zai ƙara aure, ki bar shi ya ƙara, ba dai dan haihuwa ba ce, to yadda baki shirya haihuwa ba, haka ita ma ba za ta haihun ba. Duk wacce zai auro ya kawo, haka za ta ƙaraci zamanta ta ƙara gaba, bayan ta zama hanyar arzikinmu, don kuɗi za ki dinga ɗiba maƙudai da sunan ita ce. Kin ga ba namijin da zai zauna da ɓarauniya. Ina so ki kwantar da hankalinki, mu samu rabonmu. Don haka kin ga da idan ya ajiye kuɗi a ɗakin shi kaɗan kike ɗiba, gudun kada ya gane. Yanzu ga dama ta samu, da zarar ya yi auren za ki dinga ɗibar manyan kuɗaɗe da sunan ita matar da ya aura ce ke ɗiba. Sannan da zarar ya yi auren zan kai sunan shi yadda za a mallake shi, saboda dama boka ya ce dole sai ya yi auren, babu abin da zai hana auren. Don haka ki nutsu ki kama kanki, anjima zan zo. Daga haka Momi ta yanke wayar. Sadiya ke zaune bisa kujerar one seater da fruit a gabanta, musamman banana da tafi yawa. Bilal ke tsokanar ta ganin yadda ta ɓoye ta tafi ƙarfin guda 15. Sha kawai take, don tunda ta samu cikin nan ba ta iya cin wani abu da yawa idan ba ayaba ba. Cike da sangarta ta ce, "To ba kai da bibinka ba ne kuka maida na haka?" Ganin tana shirin yin kuka ne ya ce, "Sorry yar lukutar Bilal, kin ga yadda kika zama big mama?" Ya faɗa yana ƙunshe dariyar da ke cin shi, don ya san ba ta ƙaunar ya ce mata ta zama big mama. Ganin yadda take tura baki gaba tana dire-diren ƙafa tamkar yar bebi, ya shagala da kallonta, don ba ƙaramin kyau ta ƙara da cikin ya bayyana ba, sai dai ta ɗan kumbura kaɗan. Cikin dariyar da ta ƙwace wa Bilal ya ce, "Kin ga ɗaga ni yar lukuta, ni ban ma san haka kike da nauyi ba sai yanzu, don haka ɗaga ni kada ki karya min ƙafa." Kukan shagwaɓa ta sanya tare da kai mishi duka. "Ni wallahi baka isa ba, bayan kai ne kasa na zama yar lukuta." Cikin sigar tsokana ya ce, "Allah ko ki ce ni na mayar da ke yar lukuta, da na yi miki me?" Cikin muryar kuka Sadiya ta ce, "Da baka yi min cikin ba zan koma yar lukuta ne kamar haka?" Riƙe baki Bilal yayi ganin da gaske kukan take har da hawaye. Rungume ta yi ya ce, "Da wasa nake miki fa masoyiya, babu wani nauyi da kika ƙara, hau ki gana goya ki ma," ya ce tare da sa harshen shi yana lashe hawayen da ke idonta. Daga haka ya dire bakin shi akan nata yana kissing ɗinta. Ganin haka ni ma na ja musu ƙofa, na fiye ganin ƙwal uwar daka. Nihila da ke ɗaura ɗan kwali a gaban mirror na kalla, kai masha Allah, gaskiya ita ma ba baya ba wajen kyau. Allah ya azurta ta da kyawun diri na 'ya'ya mata, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana da yalwar gashi sosai mai matuƙar ɗaukar hankali. Ɗaurinta ta yi na ture ka gatsiya ba kaɗan ba ya haska ta. Humra mai ɗan sanyin ƙamshi ta shafa jikinta, haka turarenta na mai sai tashin ƙamshi take. Cikin nutsuwa ta nufi falo inda ta ji Mamma tana kiranta. Na ganin ta fito, Mamma ta yi murmushi ta ce, "Inye yar gidan daɗi, kin ga yadda kika yi kyau tamkar ba gobe, gaskiya kada ki ruɗan ɗa." Murmushi Nihila ta yi cikin jin kunya. Mamma ta ce, "Tun ɗazu yana falon baƙi yana jiran ki, ki je ku gaisa kafin ki zo ki kai mishi abinci." Nufar falon baƙin Nihila ta yi, bakinta ɗauke da addu'a, da sallama ta shiga falon. Ganin Usman zaune bisa kujera ya sha kyau cikin shadda army color tamkar yau ɗaurin auren shi. Amsawa ya yi cikin fara'a. Ƙarasawa ta yi sai da ta tsugunna har ƙasa ta gaishe da shi, sannan ta zauna bisa kujerar da ke kallon wadda yake zaune kafin ta ce, "Yayi Usman, bari na shiga gida, yanzu zan fito." Ɗaga mata kai yayi, ta miƙe ya bi bayanta da kallo. Yana ƙiyasta abubuwa da yawa a ran shi. Yana jin tamkar a ce yau za a ɗaura mishi aure da Nihila. Ashe yadda yake hasashenta ba haka take ba. Ta zarce yadda yake tunani. Gaskiya masha Allah, yanzu ne ya samu irin macen da zuciyar shi take ra'ayi. Ba zai tsaya sanye ba, don ba ƙaramin haƙuri yayi ya kau da ido akan Maimuna ba. Kasancewar shi mabuƙaci. Sallamar da Nihila ta yi ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Katon plate ɗin da ke hannunta ta ajiye bisa ɗan madaidaicin dining ɗin da ke falon, wanda musamman don saukar baƙi. Drinks ne wanda aka haɗa da zoɓo da kokomba sai abarba. Wainar shinkafa ce da miyar agushi da ta ji nama da tantakwashi. Zuba mishi ta yi, sannan snacks da ta yi mishi kusan kala uku. Tana gama serving ɗin shi ta miƙe za ta fita. Usman ya ce, "Love, ina za ki je?" Ya tambaye ta cikin sanyin murya.
Nihila ta ce, "Dama zan baka waje ka ci abinci." Ɗan murmushi ya yi lura da yadda Nihila ke jin kunyar shi. "Dawo ki zauna, in banda abinki saura kwana nawa ki dinga bani abincin da kanki." Komawa ta yi ta zauna bisa kujerar da ta tashi. Sosai ya ci abincin ya sha soɓon, sai da ya kammala sannan ya kalli Nihila ya ce, "Na gode love da irin tarbar da mutuncin da kika yi min. Ina fatan Ubangiji ya nuna min lokacin da zaki dafa abinci ki bani a matsayin mijinki. Kamar yadda na sanar da ke ina son ki ba tun yau ba, tun tsawon lokaci, sai dai kuma na yi nauyin bakin gaya miki har wannan al'amari ya faru. Sai dai maganar gaskiya Nihila, ba zan so auren mu da ke ya ɗau lokaci ba. Da son samu ne nan da wata ɗaya, amma ban sani ba ko har yanzu baki gama aminta da ni ba. Amma idan har kin yarda ni kin amshi saƙon zuciyata, ina son ki yi min iso wajen su Daddy don na tabbatar da buƙatar son aurenki." Nihila da kanta ke ƙasa ta ce, "Shikenan, insha Allahu idan Daddy ya dawo zan sanar da Mommy, sai ta sanar da shi." Daga haka suka ci gaba da hirarsu irin ta masoya. Ko da zai tafi sai da ya shiga suka gaisa da Mamma. Kayan da ya kawo mata da ta raka shi har wajen mota ya bata. Ganin ta ƙi karɓa ne ya ce, "Roƙa ta kika yi?" Girgiza kai ta yi, ya ce, "Karɓi to." Sai da ta ga ran shi ya ɓaci sannan ta karɓa ta yi mishi godiya. Ya ja motar shi, ita kuma ta nufi cikin gida. Waishe gari ta kama Lahadi, a ranar ne Na'ima ke shirin tarbar mijinta, kasancewar sun yi waya yana hanyar dawowa, da yake bata koma gida ba sakamakon laulayin ciki, don cikin nata irin mai masifar tsurfa ne. Yau dai Alima da Amina su suka raka ta gida, sannan suka kama mata aiki sosai. Ta yi mishi girki da ta san yana so, ta shirya cikin riga da skirt na atamfa Super Holland. Ba ƙaramin kyau ɗinkin ya yi mata ba, abinka da mai yaron ciki. Sosai kayan suka karɓi jikinta, ta bi dukkan jikinta da turarurruka kala-kala masu masifar ƙamshi, ga humra mai ɗaukar hankali duk wani lafiyayyen namiji. Wannan kuma sirri ne daga wajen mama, don duk 'ya'yanta ba ta yarda su kasance sakaka a gidan aure ba, sai da ta zaunar da su ta karantar da su muhimmancin ƙamshi a zuciyar miji, da yadda kake sace zuciyar mai gida, ya kasance ƙamshinka na musamman ne a wurin mijinki, kuma ya kasance mai sassanyen ƙamshi mai kwantar da zuciya. Kada ki bari mijinki ya shaƙi wani abu mara daɗi daga jikinki ko ɗakinki. Abubuwa biyar na sa ka mallaki mijinka, babu boka ba malam. Na ɗaya, ki san sirrin iya kwanciya ta hanyoyi daban-daban, ba wai a ce kullum kala ɗaya kika iya ba. Ki san ya zaki gamsar da mijinki ba tare da ya kusance ki ba, ya kasance yana samun nutsuwa da ke. Ki kasance kullum cikin gyaran jikinki ‘yar uwa. Ko kin san rawar da ƙamshi ke takawa a rayuwar aure ‘yar uwa? Ki kasance cikin ƙamshi kowane lokaci ‘yar uwa, kada ki zama kucaka a gidanki. Shagwaɓa wata muhimmiyar aba ce da ke taka rawa a rayuwar aurenmu. Kada ki kasance sakaka, baki da maraba da ɗa namiji, ko ya kasance ma ya fi ki iyawa. Namiji dukkan wani ɓacin rai, ki kasance mai tarairayar mijinki. Kada ki ce tunda aurenmu ya jima ai zaman haƙuri aka ce mu yi, babu soyayya bare kalaman soyayya. Haba ‘yar uwata, ya mijinki ba zai ga wacce ta fi ki zaƙin bakin iya lubayya ba ya yi da ita? Girki ya kasance kin iya sarrafa abinci kala-kala, ko da kuɗin da mai gida ya bayar babu yawa, ki sarrafa abinci cikin hikima da baiwar da Allah ya yi miki. Abu na biyar, biyayya. Kada ki ga miji yana son ki, ki ƙi mishi biyayya ko ki raina mahaifiyar shi da ƴan uwan shi. Tabbas ko asiri kika yi mishi, watan wata rana zai karye. Ki kasance mai biyayya da haƙuri a zamantakewar aure. Zo mu zauna ne, zo mu saɓa. Sosai Na'ima ta yi kyau, tamkar ka ɗauke ta ka gudu. Kasancewar ita ɗin ba baƙa ba ce, tana da haske sosai. Zamanta kenan bisa ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin, bata san da shigowar shi ba. Ƙamshin da ta ji ya mamaye ɗakin ne ya tabbatar mata da lallai mijinta ya iso. Tun kafin ta ɗaga idonta, a hankali ta miƙe cikin salon jan hankali da yauƙi ta isa gare shi. Da tsananin farin ciki Kabir ya miƙa mata hannu, da ɗan gudunta ta ƙarasa, ya yi mata kyakkyawan masauki a ƙirjin shi, tare da mai da hannun shi ya ƙara rungume ta. Tsam ƙamshin da ya ji tana yi ne ya ƙara saukar mishi da kasala. Dama ga kasalar tafiyar da ya yi, ga buƙatar matar shi da ta addabe shi. Shinshirar gashinta yake.
Jin yadda yake fitar da wani sihirtaccen ƙamshi tamkar an yi ɓarin turare. Ga ƙamshin humarta da ke ƙara dulmiyar da shi a wani yanayi. Cikin shagwaɓa Na'ima ta ɗan janye tare da cewa, "Dear," ganin yana shirin susuta su tun bai huta ba. Da murmushi a fuskar shi ya ce, "Baby na, ki ɗin ce kamar ana ƙara miki kyau. Dubi yadda kika koma, kada ma tagwaye na sun ji bayani," ya faɗa yana shafa ƙirjinta. Ganin yadda ya susuce, tana hango tsananin buƙatuwar da ke tare da shi a cikin idonta. Hannun shi ta ja suka nufi bedroom. Direct toilet ta wuce ta haɗa mishi ruwan wanka ta fito ta taimaka mishi ya cire kayan jikin shi. Wankan ya shiga, ita kuma ta fito mishi da ƙananan kaya. Yana fitowa da kanta ta shirya mijinta, abin da wasu daga cikin matanmu ba su yi wa mazajensu. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku littafin mai suna Nagartaccen Miji.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.